Kasa ko kuma ta hana ka faɗin gaskiya a kai.
To ai na ce ban gani ba, da na gani me zai hana in faɗa? Ban gani ba, ina so amma zan duba ne.
Yanzu kana nufin cewa shi Ramadan da a ɓangaren Gurmaɗa da Kuda ya cinye kowa kenan?
Gaskiya to ni dai waɗanda na san abokanan dambensa ne ba waɗanda bai canye ba. Ka ga dai irin su an ce ka ga dai ya Bahagon Mai Takwasara ne duk a duniyar dambe ba wanda ya mai irin wannan kisan da ya mai. Ka sani ko?
Wa yawa wani kisan? Shi Ramadan shi yawa irin wage ko me?
A'a, Bahagon Mai Takwasara ya mai wannan kisan.
Muguwar kisa ce?
Wannan kisan mugun kisa ne amma ya rama.
Ok, ya rama.
Ko bai rama ba? Ka dai gani ai ya rama ko ba ka da labari? Ya rama ko?
Na ga kisan da ya mai a Abuja jiya da gidan Alzuma.
Gaskiya.
Na ga mai kisan ta yi muni sosai.
Gaskiya ana ganin to duk a yan nan ba wanda ya wa Labaran kisan da ya ɗiba takaici irin wannan yaro. In kuma akwai shi ko a Gurmaɗa ko a kudu babu shi. Babu.
Gaskiya ne, kisan kusan ita ce dai ta farko wadda ta shiga tsakanin a Bahago Mai Takwasara da shi da Ramadan.
Gaskiya ne.
To amma shi ma Ramadan ai ya rama.
Shi ma ya rama ai.
Ba ya bige shi a wannan ba a Kaduna.
Shi ma- To ka gani ko?
To yanzu dai ai 2-1 suke.
wani kenan ai. To 2-1 ko? In dai za a ƙara haɗuwa to sai sun zama 0-0.
Kana nuhin kamar yadda ka sha mai yar magi alwashi can a baya, shi ma yanzu a shi ma Bahago Mai Takwasara.
Ai ban manta da shi ba saboda wannan abin da ya min, ban mantuwa da wannan kisan. Saboda wannan kisan yi da mai kuka. Na ji haushin kisan. Ba kaɗan da ji haushin kisan.
Wato da in na fahimci maganan ka, da kai da yaron ka gaba ɗaya kun riga kun riƙe a wannan kisan a zuciyan.
Kai, wannan kisan Allah dai ya ba mu rabo sa'a, amma in dai za ta ƙara haka gaskiya akwai matsala. In dai ta ƙara haka.
Ɗan ƙarami, a matsayinka na mai gidan Ramadan, wannan kisa da ka faɗi na Bahagon Mai Takwasara, a kusan shi Ramadan bai ma kawo shi a gaban shi ba, amma kai ka ce shi ne kisa mafi muni wanda kake gana an yi ma Ramadan har kai ranka ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Amma a wata hira, akwai hira da na ji Ramadan ya ci ko kama garkuwa suka yi, suka yanka shi, suka yayyanka nama ne, suka yi mai ɗaya bayan ɗaya, ba su huce haushin da garkuwa ya saka musu a zukatansu ba. Kana ganin ɓannar da garkuwancin da ya yi muku ta yi wadda Bahagon Mai Takwasara ya muku?
Ka bari kawai. Mu duk wanda ya mana sai mun kayan ka ga gidanmu sai mun ga gidanku. Sai mun ga gidanku za ka ga gidanmu.
Ai wannan ba ni na faɗi ba.
A to.
Shi Ramadan shi ya faɗi da kai ne.
To kuma ai ni kuma gaya ma ne duk wanda ya ga gidanmu, kahin ya ga gidanmu mu mun ga gidansa. Ko Gurmaɗa ko kudu, kahin ka buge mu mu mun buge ka. Sai dai ka ɗauki fansa.
Abin da naka nuni, ina magana ne akan kisa mai zahi wanda tun da ka ce hakuka kaya akan kisan.
Ai to a wannan kisan kai kuma in ka kawo waɗannan kisoshin, ai waɗannan ba su ƙirguwa ma. Ba wai wacce magana can ya shi garkuwa yanzu ya manta da labari ne, amma garkuwa ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari. Na ga ƙoƙarin garkuwa saboda ya zo final ɗin damben nan. Tabbas na ga ƙoƙarin sa wallahi. Iya ƙoƙari na ga ƙoƙarin saboda me maganar Labaran da yake shi tsohon ɗan dambe ne, shi kuma wancan yaron ɗan tashi ne, a ce har su kwana nawa suna dambe ba kisa bai buge shi ba.
Ita faɗuwa ga dambe zuwa take yi.
Zuwa take.
Saboda ko gwaninka da kake tunanin gwani ne.
Yanzu shi in lokacin Labaran ne ya shi in lokacin garkuwa ne, wannan yaron ya minti nawa ne ya kwashe shi. Ai lokaci ba ƙarya ba ne, amma gaskiya garkuwa na ga ƙoƙarin shi.
Ita faɗuwa zuwa take yi, ko da gwani ka taka dambe, faɗuwa sai ta zo ake faɗuwa.
Eh, gaskiya ne wannan.
Duk gwanin takka tunda son aka yi ka duka, ka kai duka a faɗi, ba kama za a yi da ƙarfi ba.
Gaskiya ne.
To dole ka jira idan faɗuwa ta zo.
Amma ka san wani abu Amma ka san wani abu, idan kana lokaci hannunka bai da kyau, ka sani duk wanda ka buga Ka dai samai da kyau. Kai yanzu ai kana ganin ga wani yaro nan ya taso nan da 2025 ake cewa shi zan ba ku in aje muku shi sarkin yaƙi aljanan Bahagon Nasara.
Akwai wata magana da kai.
Mai duka ɗaya.
Ka ce idan mutum yana lokaci hannu ne ba kyau.
Eh.
Shi Ramadan bai lokaci?
Yana lokaci.
To me yasa aka yi dambe har aka tashi kuma bai bige 'yan mage ba?
Wannan Allah ne bai kawo ba, amma kuma ai kai kaga abin da ya faru, kaga abin da ya faru. Kuma wannan ba ma cewa komai, ka jira mu ga abin da zai je ƙarshe tukun garin nan. Yanzu ba abin da za mu yi sai dai mu yi ta roƙon Allah ya ba mai rabo sa'a. Abin da muke ta
Shi Bahagon Nasara da yake magana yana ɗaya daga cikin 'yan damben da su ma yanzu kake ji da su kenan.
Wallahi.
Shi ma yanzu yana ta taɓa Gurmaɗa da ɓangaren kudu, ko me yake faruwa ne?
Ko ina yana taɓa su. Ai ka san yaron ya riƙe Alaba.
Ok, a Alaba yake zaune, baya yawo kenan.
Yana yawo mana. Ka san ai ana yawon damben Warriors da shi, kana da labarinsa ko ba ka da labarinsa?
Ina ganin ga damben Warriors shekaran jiya a Mina sun yi dambe da waye ne? Sun yi dambe da Manon Garkuwa, har ya kasa, ya ce ba zai iya ba, har aka ba Manon Garkuwa kisa.
Gaskiya ne.
Yaron yana ƙoƙari. Dan ƙarami, a matsayinka na tsohon ɗan kallon dambe, wane dambe ne ka saba kallo wanda aka yi aka bige gabanka har hankalinka ya tashi?
Yanda hankali na tashi?
Eh, kisan da aka yi hankalinka ya tashi, ya tsorata ka.
Na Cindo.
Cindo da wa?
Da Dogo Dan Manza.
Wa ya kashe wani?
Dogo Dan Manza ya buge shi.
Ya kashe Cindo?
Eh.
A wani gari?
Lagos.
Gidan waye?
Matuwak.
Gidan?
Gidan Malam Sanda. Gidan Malam Sanda.
Gidan Malam Sanda Matuwak. Kisan ya yi muni sosai.
Kisan ya muni tun a lokacin Garkuwa yake so ya dambe da Dogo Dan Manza. Shi kuma Dogo Dan Manza har yanzu bai ba shi dambe. Ba kisan da na taɓa gani wanda ya muni irin wanda dai ya yi muni, wanda da farkon fara kallon dambe na lokacin ban ƙware ba sosai. Lokacin a kallon dambe, duk da an tashi daga gidan Alon Wata ne, lokacin ban daɗe da zuwa gidan Lagos ba. Lokacin gidan Alon Wata, shekarar da na zo, Shekara 2 ana dambe gidan Alon Wata, aka daina, aka koma a Kana Mudu.
Sai ka ɗaga muryarka.
A Kana Mudu to lokacin Jamus da Gurmaɗa haɗe suke. Shansu shi yasa aka raba damben Jamus da Gurmaɗa a lokacin a Kana Mudu.
A ina, a can Lagos ko kuma a Najeriya baki ɗaya?
A'a, haba, a Kana Mudu ne yake ma magana. A wade kenan. Ka fahimta? Lokacin da sun kai dambe kuma ranar nan ya buge shi.
Wa ya bige wani?
Shi Shansu shi ya buge Cindo.
Shi ma Shansu ƙanin Imi ya bige Cindo.
Ya buge Cindo. Tabbas ya buge Cindo.
Mu koma ɓangaren abin da aka yi ya birge ka, ya baka shawa. Tunda wannan muna akan abin da aka yi ya baka tausayi. Ka ce ka tausaya ma Cindon Gurmaɗa.
Gaskiya.
Da irin kisan da Dogo Ɗan Bunza ya mai. Wani dambe ne ka saba kallo wanda jarumanka 'yan dambe suka yi kisan da ya faranta mare, wanda yake har gobe kana alfahari da shi?
Aka ai ba su lissafuwa waɗannan. In dai waɗannan ne ba su lissafuwa ma. In dai farin ciki ne wanda za a sani farin ciki. In dai 'yan dambe na ne ɓarayin Jamus, gaskiya ba su lissafuwa.
To ɗan lissafa mana ko da kaɗan na guda.
Ai tun daga zamanin su Horo, lokacin su Kwangiri, lokacin su Shagon Nasiru Filo, su Mahaukacin Tica, su Shagon wannan, su Ɗan Autan Arewa, su kai ga su nan, ai tun a lokacin ba su lissafuwa ma. Balle yanzu ma 'yan bana bakwai ɗin nan, irin su Labaran Garba, Labaran su Alhassan. Kana gani Alhassan Mai Takwasara yana ganin kamar shi wani sarki ne, sarki, sarkin banza da za ka zo yaro ya kakkafa ka a banza.
Kafin mu koma maganar Mai Takwasara, za mu je wajen. Bari mu ƙare nan. A cikin 'yan dambenka da kake cewa suna da yawa waɗanda Suka faranta mare, suka yi kisa wanda har gobe kana ji da shi, ka tuna kana yin farin ciki akan shi. A tunda suna da yawa, ka ɗauko mana ko mutum biyu ko mutum uku, ka ba mu tarihin su, kisoshin da suka yi wanda har yau har gobe kana tana da su, kana jin farin ciki.
Ai ba guda ɗaya bane bale in ware.
Eh, duk da ba guda bane.
Na wannan ko kuma Ni kowa nawa ne in dai Jamus ne.
Ka gane? Duk da ba guda bane. Naji.
Ni duk wanda a Jamus in dai gwani ne, nawa ne.
Naji. Yanzu misali, duk wanda a Jamus naka ne.
In dai gwani ne ba.
Duk wanda a Jamus naka ne. Ka gane? Amma za ka iya ɗaukan muna Ramadan ne, a'a Alasan ne, ko kuma koma cikin tsohi Sanin Gidan Ɗan Kande ne, ko kuma Horo ne, dambe ne da wane an yi shi kaza ya birge ni ko kuma ya bani shawa. Daga ciki za ka ɗauka. Ai duniya take kallon ka, duniya za ta yi, za ta yanzu wannan bayanin da za ka yi, kai ka san abinka cikin zuciyarka. Da yawa akwai manya-manyan arewata waɗanda ba su da labari.
Gaskiya ne.
Wasu ba su Najeriya, sai dai su kalla idan an yi. Wasu kuma ba gidan dambe suke zuwa ba, wasu kuma.